Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, ina jajantawa yan uwana da abokanan arziki, musamman kuma wannan baki ne suka zo daga Bauchi, yan uwanmu, abokananmu, suka ji abin da ya faru na wannan ibtila'i da aka je har gida aka kashe bayin Allah, mace da 'ya'yanta a cikin garin Kano. Suka zo yi mana gaisuwa, suka zo mana jaje daga Bauchi. Allah ya saka muku da alkhairi. Sannan muna jajantawa dukkanin al'umma baki ɗaya na wannan ibtila'i da ya same mu a jihar Kano. Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka yafe musu, Allah ka ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Mun gode, Allah ya saka, mun gode sosai.
Ban shiga ba, ban shiga ba, ban shiga ba.
Mun gode
Ban shiga ba.
Ina ma sa post ɗin wancan ai. Na riga na ajiye.
This woman you can see up here with her six children were unalive today, being 17th of January 2026 in Kano State. According to the news so far, these assailants entered their house, reportedly launched an attack on them, by her and her six children, throw their body into a well in the house. Unfortunately, all of them lost their lives in this attack. And the suspects responsible for this crime have not yet been identified. This is heartbreaking and unacceptable. And here are the children. Maimuna Haruna, 17 years. Aisha Haruna, 16 years. Bashi Haruna, 13 years. Abubakar Haruna, 10 years. Farouk Haruna, 7 years. And Abdul Salam Haruna, 1.5 year. This is sad. This is sad in their own home. May whoever commit this crime never go unpunished. May the killer never find peace. To me, this is so heavy. May their soul rest in peace.
Kamar yadda kuke gani, ga gawawwaki.
La hawla wala quwwata illa billah, inna lillahi wa inna
So, yawa.